Bayan abokan ango sun gama siyan baki sun yi sallama suka tafi, ango Sa'id ya zo ya rarrashi amarya ta yi shiru. Bayan wata 3, amarya ta kama rashin lafiya, Sa'id ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Suna zuwa asibiti, Sa'id ya yi wa likita bayani irin rashin lafiyar da take yi. Likita ya yi aune-aunensa ya gano Munira tana ɗauke da ciki wata 2. Murna a wajen Sa'id ba a cewa komai. Ya yi wa Allah godiya da ya yi masa wannan baiwa mai albarka. A hankali Munira ta fara samun sauƙi ta warware. Cikin Munira ya kai kimanin wata 10. Ranar Juma'a da safe, misalin ƙarfe 8, Munira ta sankato ƙaton ɗanta namiji, yaro kyakkyawa mai kama da ubansa. An sha shagalin suna, jariri ya ci sunan mahaifin Sa'id, wato Isa, suke kiransa da suna Halifa. Wannan kenan. Wani ikon Allah, tunda aka haifi Halifa, Munira bata kuma samun wani cikin ba. Sai da Halifa ya kai shekaru 10 a duniya, sannan ta kuma samun wani cikin. Lokacin da Halifa ya gama firamare zai shiga sakandare, sannan Munira ta kuma haihuwar 'ya mace, kyakkyawar yarinya, sankaceciya mai kama da 'yar Larabawa. Yarinya ta ji sunan mahaifiyar Munira, sunanta Halima, suke kiranta da Hukaima. Yarinya Hukaima ta taso cikin so da ƙauna, kowa ya ganta sai ya ji yana ƙaunarta, domin yarinya ce mai shiga ran mutane. Hukaima kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa, doguwa mai dogon hanci, bakinta ɗan ƙarami, idonta dara-dara. Hukaima akwai ta da haƙuri, ba ruwanta da shiga sabgar da babu ruwanta. Tana da ƙawaye da yawa, kowace yarinya idan ta ganta sai ta ce tana son yin ƙawa da ita. Lokacin tana aji 4 a makarantar sakandare, tana jin ƙawayenta a makaranta suna maganar samari, amma ita sam ba ruwanta da irin wannan maganar. Idan suna yi, uffam ba ta ce musu, har sukan zo wajenta suna ce mata wai ita ta fiye zurfin ciki. Kowace budurwa a wajen tana maganar saurayinta, amma ita ban da ita. Hukaima takan yi musu dariya kawai ta ce, "Ni ku ƙyale ni, ba maganar soyayya ba ce a gabana, karatu shine a gabana, ba maganar soyayya ba." Don haka idan ta ji suna yin irin wannan maganar ba ruwanta da su, uffam ba ta ce musu. Mariya Umar ta ce, "Hukaima, kenan ke yanzu a ganin ki mu ɗin 'yan wahala ne da muke yin soyayya ko?" Hukaima ta ce, "Ni ban ce kuna wahalar da kanku ba, tunda kowa akwai ra'ayinsa. Ni dai soyayya ba ra'ayina ba ce." Mariya ta ce, "Haka ne Hukaima, a gida ne aka hana ki soyayya ko? Saboda me kike yi min irin wannan tambayar? Gani na yi idan aka tashe mu daga makaranta za mu tafi gida. Samari sun sha yi miki magana sai ki ƙi tsayawa ki saurare su. Me yasa hakan?" "Wallahi Mariya, ba hana ni aka yi ba. Ni sam maganar samari ba ta gabana. Haka kawai ni da ban kai wata ba sai in dinga kula samari su lalata min maganar karatuna, ni shi kaɗai ne a gabana. Ina fara jefa kaina a soyayya, shikenan karatuna zai ja baya. Ni ko ina so in yi karatu sosai." "Banda abinki, Hukaima, soyayya ai ba ta hana karatu, sai dai idan ke ce ba kya ra'ayin yin karatun da mata." Hukaima ta ce, "Ke ni Mariya, rabu da ni kawai. Da tsayawa yin wannan soyayyar na gwammace ne ta karatu kawai." Mariya ta yi dariya ta ce, "Hukaima, idan baki yi soyayya yanzu ba, a gaba za ki yi." "Idan na yi ra'ayi zan yi mana, amma idan ba na so ba zan yi ba." "Ai ko baki sa kanki ba za ki yi soyayya, sai dai idan baki haɗu da wanda kike so ba." "Kafin so ya zo ina roƙon Allah kar ya ɗora min son wanda ba zan iya ba, domin ni ba na son na so mutum sama da yadda ya dace in so shi." "Gaskiyar maganarki, Hukaima, budurwa idan ta nuna wa saurayi tana son sa sosai, daga wannan lokacin shi kuma zai fara wulaƙanta ta. Ko da yake wasu samarin ba haka suke ba, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, kowa da halinsa." "Haka ne Hukaima." Mariya ta dubi agogon bangon ɗakin Hukaima ta ce, "Ƙarfe 5 ta yi, Hukaima, ni zan tafi gida, sai mun haɗu a makaranta." Hukaima ta yi mata godiya, ta tashi ta ɗan taka mata suka yi sallama. Mariya ta tafi gida, Hukaima ta shiga kusa da gidansu, gidan aminin abbanta Alhaji Tasi'u.
Alhaji Tasu'u da mahaifinta aminan juna ne, komai nasu iri ɗaya suke yi shi da mahaifinta. Alhaji Tasu'u Allah ya yi masa arziki, yana da dukiya mai yawan gaske, ‘'ya'yansa 15, maza 10, mata 5. Alhaji Tasu'u ɗan kasuwa ne, yana da kamfanunnuka wanda ya mallaka za su kai guda 10, ga kadarori da yake da su. ‘'Ya'yansa gaba ɗayansu ya tsaya musu akan karatunsu, manyan mazan gaba ɗayansu a waje suka yi karatu, matan ne dai suke karatu a ƙasar tamu Najeriya. Hajara da Zainab kansu ɗaya da Hukaima, don haka suka shaƙu sosai da juna. Kayansu ma wani lokacin za ka same su iri ɗaya da na Hukaima. Alhaji Tasu'u idan zai yi wa 'ya'yansa kaya, da 'ya'yan maƙwabtansa yake haɗawa ya yi musu. Yana da taimakon maƙwabta sosai, shi yasa Alhaji Tasu'u ya yi fice a gari, ya yi suna sosai. Ya ɗauki mahaifin Hukaima, Alhaji Sa'id, tamkar ƙaninsa wanda suka fito ciki ɗaya da shi. Shi ya biya masa kuɗin Makka ya je ya sauke farali. Matan Alhaji Tasu'u biyu, da Hajiya Asiya da Hajiya Safiya. Hajiya Asiya ita ce uwar gida, ita kuma Hajiya Safiya ita ce amarya. Uwar gidan 'ya'yanta 10, mata 3, maza 7. Amaryar 'ya'yanta 5, maza 3, mata 2. Kansu gaba ɗaya a haɗe yake, haka ma 'ya'yansu su ma kansu a haɗe yake. Idan mutum ya shiga gidan ba zai iya tantance 'ya'yan Hajiya Asiya da na Hajiya Safiya ba, saboda yadda suka rungume 'ya'yansu gaba ɗayansu, komai nasu iri ɗaya suke musu, babu bambanci. Yadda Hajiya Asiya ta ɗauki 'ya'yanta, haka ta ɗauki 'ya'yan Hajiya Safiya. Ita ma Hajiya Safiya haka ta ɗauki 'ya'yan Hajiya Asiya. Don haka 'ya'yan suka taso kansu a haɗe, ba sa faɗa. Wannan zaman lafiya da iyalan Alhaji Tasu'u suke yi a gidansa shi yake ƙara kwantar masa da hankali. Yana jin daɗin tafiyar da al'amuran harkokin kasuwancinsa cikin natsuwa. Sunan babban ɗan Alhaji Tasu'u Ismail, shi ne babba a gidan gaba ɗayansu, ƙannensa ne, suna ba shi girma sosai. Yana nan yana karatu a ƙasar Ingila, a birnin London, yana ƙarasa karatunsa, sai ya kammala sannan zai dawo gida. Yau babu makaranta, Hukaima ta je gidan su Hajara, suna zaune a falon gidan, su uku suna hira. Zainab ta cika musu kunne da surutu, tana ta ba su labarin saurayinta mai suna Umar. Hukaima ta kalle ta ta ce, "Ke ni don Allah ƙyale ni, kullum na zo gidan nan ba ki da wani magana sai na Umar, ni na gaji da yin maganarsa da kike yi kullum." Zainab ta yi dariya ta ce, "Ke Hukaima, yanzu dan na baki labarin Umar sai na yi laifi? Ke ce ai Zainab, kin cika bani haushi, kullum na zo wajen ku sai kin yi min wannan magana. Yanzu haka ma yadda kika damu da shi, shi ba haka ya damu da ke ba." Wallahi Hukaima ya damu da ni, yadda kike jin ina yawan damun ki da maganarsa, shi ma haka yake damun abokansa da maganata. Ta yaya aka yi kika san haka? Shi yake faɗa min. Sai ki yi ta yi, kin ga za ki iya ne. Hukaima kenan, baki san so ba. Kar fa ke ma nan gaba Allah ya ɗora miki son wani, ki zo kina damun mu da maganarsa kamar yadda muke yi miki. Allah ya kyauta, in Allah ya yarda ba zan samu son wani wanda zan damu da maganarsa haka ba. Zainab da Hajara suka yi dariya kawai suna kallonta. Yau da yamma an aiki Hukaima gidan wata ƙawar babarta domin karɓo wa babarta wani saƙo. Tana tafiya a bakin titi tana bin gefen hanya, sai ga wata mota ta taho a guje ta nufo inda take, duk kuwa da a gefen hanya take tafiyar tata. Ita dai Hukaima abu ɗaya ta ji, ta ji ta yi ƙara lokacin da ta yi sama ta faɗo ƙasa. Bata kuma sanin a halin da take ciki ba. Nan da nan jama'ar da ke gefen wajen suka ɗauki salati suka nufo wajen cikin gaggawa. Haka shi ma mai motar ya fito daga cikin motar a firgice, kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa ya ma fita fita daga hayyacinsa. Babu abin da ke fita daga bakinsa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'ar da ke wajen suka zo dab da Hukaima suka tabbatar da cewa bata mutu ba, tana numfashi. Don haka suka ce wa mai motar ya yi gaggawar ɗaukar ta a kai ta asibiti emergency, ya yi treatment ɗinta domin a bata taimakon gaggawa.
Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, wasu mata suka kama Hukaima suka shigar da ita bayan motar. Mai motar ya tashe ta ya nufi asibiti a guje cikin tsananin firgicewa. Allah ya sa a cikin mutanen da suka zo wajen lokacin da abin ya faru, akwai wani ɗan unguwar su Hukaima wanda shi ya je gida ya shaida wa iyayenta halin da ake ciki. Saboda haka ya ce yanzu haka wanda ya kaɗe ta ya ɗauke ta ya nufi asibiti da ita. Iyayenta sun ruɗe sosai da suka samu wannan mummunan labari. Suka yi tambaya, aka yi musu kwatancen asibitin da aka kai Hukaima, domin wanda ya kaɗe ta ya faɗa musu asibitin da zai kai ta a lokacin da zai tafi. Lokacin da mai motar nan ya ƙarasa asibiti, sai aka karɓe ta da hanzari, kasancewar asibitin kuɗi ne kuma sun san shi. Aka ɗora ta a kan gadon ɗaukar marasa lafiya, aka nufi emergency room da ita, aka fara ba ta taimakon gaggawa. Bayan tsawon minti 30 da shigarta, sai likita ya fito ya samu mai motar ya yi masa bayanin cewa bayan 'yan ciwuka da ta ɗan samu, har karaya a ƙafarta ta samu. Mai motar da ya kaɗe ta, wanda ya kasance saurayi matashi, hankalinsa ya tashi matuƙa da jin wannan labari. Abin mamaki, sai kawai ya ɗora hannunsa a ka yana ta rusa ihu, tamkar wanda aka ce masa ta mutu. Abokinsa Nasir ya kalle shi ya ce, "Haba abokina Ammar, kamar ce maka aka yi ta mutu da za ka kama wannan ihu kamar haka akan mace? Kar ka manta fa, kai jarumi ne, ba kowane abu ne yake sa ka kuka ba. Kuma an tabbatar mana da cewa za ta samu sauƙi da yardar Allah. Don haka babu abin da zai sa ka dinga yin wannan kukan. Me zai hana ka rarrashi zuciyarka ka kuma yi mata addu'a?" Ammar ya jinjina kai ya ce, "Haba Nasir, dole na damu akan wannan mummunan aika-aika da na yi wa wannan baiwar Allah. Daga ganinta na san budurwa ce wadda bata yi aure ba, haka kawai na nakasa ta. Ka san irin wahalar da mutum yake sha kuwa a lokacin da ya karye, musamman in aka ɗora shi bai yi daidai ba? Ana shan wahala fiye da tunaninka, musamman ma a ce wannan aikin bai yi kyau ba. Banda abinka Amar, ka san cewar za a yi aikin ba a samu nasara ba ne? Da yardar Allah za ta warke kuma za ta ɗoro." Allah ya sa, Nasir ya ce, "Amin summa amin." Suna nan a tsaye suna ci gaba da tattaunawa game da wannan labari, sai ga iyayen Hukaima sun iso asibitin. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san hankalinsu a tashe yake. Mahaifin Hukaima ya ƙaraso inda suke, ya yi musu sallama ya ce, "Don Allah, nan ɓangaren aka kawo wata yarinya yanzu?" Kafin su Amar su yi magana, mutumin da ya je ya sanar musu an kaɗa Hukaima kuma shi ne ya rako su asibitin, ya yi farat ya ce, "Alhaji, ai wannan shi ne ya kaɗe maka ya." Amar ya sunkuyar da kansa ƙasa. Mahaifin Hukaima ya kalli Amar ya ga yanayinsa yana cikin damuwa. Ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Kar ka damu yaro, tsautsayi da ƙaddara suna kan kowa, dama can haka Allah ya ƙaddaro, hakan zai faru." Amar bai yi tunanin zai samu mahaifin yarinyar da ya kaɗe da sauƙi haka ba. Yana cewa zai samu mutumin ya kama shi yana ta dukansa saboda abin da ya da kuma yadda wannan mutumin ya faɗa masa cewa wannan ne ya kaɗe maka ɗa. Amma abin mamaki sai ya ji kalaman nasa masu taushi da ban haƙuri. Amar da Nasir suka yi wa mahaifin Hukaima godiya, ya ce ba komai. Suka wankaya gaba ɗayansu suka shiga ɗakin da aka kwantar da Hukaima. Tana kwance a kan gado tana barci, kasancewar likita ya yi mata allurar barci. Mahaifiyarta tana ganin halin da Hukaima take ciki, ta fashe da kuka. Alhaji Sa'id ya isa bakin gadon ya yi wa Hukaima addu'ar Allah ya kawo mata sauƙi cikin gaggawa. Ya kalli matarsa Munira, wadda har yanzu kuka take yi, ya ce, "Haba Hajiya, bai kamata ki zauna kina faman kuka ba. Ke musulma ce, ya kamata a same ki a kowane irin hali kika riski kanki, mai kyau ko mara kyau, babu abin da ya dace sai mutum ya yi godiya ga Ubangijin shi, kuma ya ƙaddara wa kansa cewa wannan abun mai wucewa ce kuma jarabawa ce. Ki share hawayenki, babu abin da ya kamata ki yi mata sai fatan samun lafiya." Hajiya Munira ta share hawayenta tana duban Hukaima. Su kansu su Amar ɗin sun ji tausayin Hajiya sosai.
Domin sun san irin soyayyar da ke tsakanin uwa da 'ya. Alhaji Sa'id ya tambayi Amar sunansa da sunan mahaifinsa. Amar ya ce, "Sunana Amar Mustapha Bawa, sunan mahaifina kenan Alhaji Mustapha, amma jama'a sun fi saninsa da Mustapha Bawa." Alhaji Sa'id ya ce, "Kana nufin kai ne ɗan Alhaji Mustapha Bawa dai wanda na sani?" "Wannan haka yake, Abba, ni ne babban ɗansa." "Kar ka damu, kai ɗana ne domin mahaifinka aminina ne sosai." Allah sauƙi, su Amar sun jima a asibiti sannan suka yi musu sallama akan za su je gida su sanar da abin da yake faruwa sannan su dawo. Suka ce, "To babu damuwa, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya." Suka ce, "Amin summa amin." Bayan tafiyarsu, Hukaima ta farka daga barci, tana farkawa ta kama yin kalmar shahada. Sai da ta yi salati sau uku sannan ta buɗe idonta, ta kama kalle-kalle. Mahaifiyarta ta taso da sauri ta tsaya a gabanta, ta kira sunanta ta ce, "Sannu Hukaima, kin farka?" Hukaima ta ce, "Umma, ta yaya aka yi kika san ina cikin wannan halin?" Mahaifiyar tata ta ji daɗi da ta ji Hukaima tana yin magana da bakinta. Ta ce mata, "Har gida aka zo aka faɗa mana, wani bawan Allah ne maƙocinmu ya kawo mana wannan mummunan labarin, kuma yanzu haka ma shi ya rako mu nan, ikon Allah. Amma ban taɓa tunanin zan rayu ba. Na riga da na saddaƙar na mutu kawai, tun da na ji mota ta ɗauke ni na yi sama na faɗo ƙasa, ban kuma sanin inda hankalina yake ba sai yanzu da na farka. Ikon Allah kenan, Allah ya ƙara karewa." Misalin ƙarfe 8 na dare, mahaifin Amar Alhaji Mustapha Bawa suka zo gaida Hukaima. Alhaji Mustapha ya tausaya wa Hukaima sosai ganin yadda aka naɗe ƙafarta da bandeji. Ya bai iyayenta haƙuri, da ganinsa mutumin kirki ne, ya ce da Alhaji Sa'id yana so ya ɗauki Hukaima daga asibitin nan a tafi da ita ƙasar Indiya a yi mata ɗori a can. Yana ganin idan aka yi mata ɗorin a nan zai fi, domin suna da ƙwararrun likitoci. Alhaji Sa'id ya ce, "Alhaji, ba sai an fita da ita waje ba. Akwai wurin da ake yin ɗori wanda ya fice, sun iya ɗori sosai. Ina tunanin can za a kai ta. Insha Allahu muna sa ran za mu samu nasara, za ta warke idan aka kai ta can ɗin." Alhaji Mustapha Bawa ya ce, "Alhaji, ɗorin Hausar nan ban yarda da shi ba. Shi ne fa wata ran za ka ga idan ba a yi sa'a ba ƙafar mutum ta lalace ko ta goce, ko da kuwa ya warke sai ta nuna alamar karaya. Can ƙasar kuwa akwai likitoci waɗanda suka gwanance wajen iya ɗora ƙafa. An yi musu shaida domin kuwa aikinsu baya lalacewa." Alhaji Sa'id ya yi murmushi ya ce, "Alhaji, ba wai na ƙi yarda a kai ta can garin ba ne. Akwai garin da na samu gwanaye masu yin ɗori. Sai ka yi mamaki idan suka ɗora mutum, domin kuwa aikinsu kenan." Alhaji Mustapha Bawa ya ce, "To shi kenan Alhaji, Allah ya ba da sa'a kuma Allah ya ba da lafiya. Allah ya sa a ɗora ta cikin nasara." Alhaji Sa'id ya amsa da amin. Alhaji Mustapha Bawa ya ce, "Yaya sunan garin da za a kai ta?" Alhaji Sa'id ya ce, "Wani ƙauye ne a garin Zaria. Sunan ƙauyen Lekoro." Alhaji Mustapha Bawa ya ce, "Haƙiƙa ni ma ina jin labarin garin. Sun iya ɗori. Allah ya taimaka ya ba da sa'a." "Amin Alhaji." Bayan kwana 2 aka sallami Hukaima daga asibiti, aka tafi da ita ƙauye domin a yi mata gyaran ƙafa. Hukaima ta sha kuka sosai, har da mahaifin Amar aka je ƙauyen wajen gyaran da shi Amar ɗin. Bayan mai gyaran ya gama gyara mata ƙafar, ya ba da magani wanda za a rinƙa shafa mata kullum. Sannan ya ce musu in Allah ya yarda za ta warke. Ya ce idan aka kwana 7 a dawo da ita ya ga yadda ƙafar take. Suka ce to. Suka tuttuɓi Hukaima suka maida ta mota suka tafi gida. Hukaima ta ga 'yan uwa da abokan arziki, kowa zuwa duba ta kawai ake yi. 'Yan uwan Amar ma sun zo da yawa sun duba ta, har da mahaifiyarsa ta zo da 19 ta arziki ta duba Hukaima. Hajara kuwa da ita da Zainab kowane lokaci suna wajen Hukaima suna hira. Bayan kwana 7 aka koma da Hukaima wajen mai ɗori. Ya kwance karen da ya saka mata a ƙafa. Yana kwance karen ya yi godiya ga Allah Ƙafa ta yi kyau sosai. Ya ce ta fara taka ƙafar tata. Suka ce to. Ya ba su magani da za su rinƙa shafa mata. Suka tafi gida, ya ba su sati 3. Ya ce bayan sati 3 su dawo don ya kuma ganin yadda take. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi kashi na biyu. Mu haɗu da ku a cikin kashi na uku domin jin ci gaban wannan labari. Tare da ni, Momi Kurna.